Assalamu alaikum warahmatullah. Labari da zahi-zahi. Chad, ƙasar Chad, an so a juye da Muhammad Itunu Debi. Wannan matashin shugaban ƙasar Chadi, bayan kwana 2 kawai da ya hito ya yi magana, ya ma Macron raddi, ya ce dole sojawan ƙasar Faransa su bar ƙasar Chadi kahin ranar 31 ga wannan wata. Yanzu yanzu cikin daren da nake yi muku magana, an so a je a juye da shi. Cikin labari wai jaridu suka ce wasu mutanen Boko Haram ne suka so su kai ma Palais Presidentiel, majalisin shugaban ƙasa, hari, amma dai kam an tsaye da harin nan. Ko masu wane ne wannan? Mun san wa yake ƙulla ƙullan kawo hari a wajejen nan. Har yanzu Chad cike take da dubunnan sojawan Faransa. Mun gani cikin maganan General Tchiani da yi mana magana, ya ce suna aiki da 'yan ta'adda na kusan wannan region ke. Dan Allah ku diba uwa, darasi da ya kamata mu Afirkawa mu doka. Dan shugaban ƙasan Chad ya hito ya ce shi yanzu ƙasar shi yake so ya kama, ya gyara ta da kanshi, sojan Faransa su tahiyansu. Yanzu gashi nan ana neman a juye shi. Juye shi nan da an je an same shi, tashi ne za a yi da shi. Ya kamata yanzu mu IS gaskiya mu ci gaba da kamawa wannan matashin na Chad. Allah ya kama mushi, Allah ya tsare shi ga hayaniyan da take faruwa. Allah ya kare shi daga duka makirci na cikin gida da na waje. Harkan Chadi, harkan tsaron gida abu ne dogo, tun da suna da mutane a ciki wanda sojawa ne kuma ba su kama ma ƙasar na Chadi. Kenan za a ce suna da wasu rebellion kinsu da sauransu. Sannan kuma ga sunan da kusa da wurare inda akwai ta'addanci a cikin region kusasan Lake Chad. Sannan kuma ga sojawan Faransa da suka yi musu kabe-kabe a ciki. Ƙasa ce mai arziki, ƙasa ce mai mutane, amma mutanen Chad insha Allah ya kamata su hito su kama su kare wannan matashin nasu. Allah ya kama musu bi iznillah.